Zara kashi na huɗu. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Zara kashi na uku mun tsaya ne a inda Zara da su Zulfa suka ruga da gudu ganin su Muhammad sun shigo. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Sun yi jugun-jugun suna kallon yadda numfashinta ke sauka. Sallamar Ummi shi ya katse zaman shirin nasu. Amsa mata suka yi a tare. Direct bed ɗin Zara da take kwance ta nufa. Ta miƙa hannu ta dafa goshinta, sannan ta juyo ta ce, "Ahmad ɗin ya kuwa zo ya yi mata allura?" "A'a, bai zo ba, amma dai Anti Zainab ta yi mata, shi ne ma har ta samu bacci." Zinat ce ta amsa mata. "Ok, hakan ma ya yi, Allah ya bata lafiya." "Amin," suka amsa a tare. Bayan fitarta, Ahmad ya shigo ya ɗan dudduba ta, ya juya yana auna musu kallon banza. Tsaki ya ja, fuska a haɗe yake cewa, "Kun san Allah, in ba ku rage shan zaƙi ba, ba wanda zai kuma ɓata lokacinsa a kanku. In ban da iskanci, kuna sanen period ɗinku ya kusa, maimakon ku guji cin zaƙi ko shan sa don samun sauƙi, a'a, ku time ɗin kuke shige masa, duk ku zo ku ishi mutane da kwakwazon banza. To ku yi ta yi, kada ku fasa, kun ji? Musamman ke," ya nuna Zinat, "da aminiyar taki uwar 'yan raki," yana mai hararar inda Zara take kwance. Haka ya ƙaraci faɗansa ya fice, ba wanda ta yi motsin kirki. Bayan sallar isha'i dukansu suna zaune har da Zara a cikin falon Hajja. Ita Zara kwance take don har lokacin tana jin ciwon maran kaɗan-kaɗan, bai gama sakinta ba. Hayaniyarsu duk ya ishe ta, ta miƙe a hankali ta fice. Side ɗin Zainab ta nufa, tana dab da shiga ta tsinkayi maganarsa. "Gyara tafiyan nan naki ko in saɓa miki, in ban da iskanci kina wani tafiya kamar agwagwa, ko in ce ɗan kaciya." Ja ta yi ta tsaya tana cije lip, tana kuma auna masa harara a fakaice. Jan hannun ta yi da ƙarfi ta saki siririyar ƙara, bai kula ta ba. Side ɗin Umma Amarya ya nufa, sai da ya sada ta da room ɗinta sannan ya sake ta, ya ja da baya ya harɗe hannayensa a ƙirji yana kallon ta. Ba za ta jure wannan kallon nasa ba, don haka sai ta sauke kanta ƙasa tana jan hanci alamar hadda mura ke damunta. Adon 'yan mata. Da hanzari ta dube shi jin sunan da ya kira ta da shi. Ba za ta iya tuna sanda ya kira ta da hakan ba na ƙarshe. "Ya, my star, kina mamaki ne?" Ya ce hakan tare da ɗaga mata gira. Zamewa ta yi ta kwanta, a hankali ta furta, "Mu kwana lafiya, bacci zan yi." Dan ba ƙaramin haushi ɗaga giran nasa ya bata ba, wai shi nan a dole sai na so shi. Zama ya yi gefenta ya kamo hannunta ya riƙe gam, abin da ya dada ita duniyar tunanin da ta faɗa na wucin gadi. Kiran sunanta ya yi cikin laushi, tana jinsa amma ta ƙi amsawa, haka ta ƙi buɗe idanunta da ta kulle. Kallonta yake yi, murmushi ɗauke a kyakkyawar fuskar shi. Magana yake mata ƙasa-ƙasa tare da murza mata fingers. Cikin kasalalliyar murya ta ce, "Wannan ba tarbiyyar gidanmu ba ce, kuma ba ɗabi'ar kirki ba ce. In kuma ka ga hakan daidai ne da kai, sai ka ci gaba, amma ka sani zunubin a kanka zai ƙare." Sakinta yayi ya fice ba tare da ya kuma ce da ita komi ba. Tsaki ta ja mai sauti, "Iskancin banza, ya gama ce min agwagwa, ya wani zo kuma yana maƙe min murya. Wai my star, a'a, mun ce ba star ba." Ta ƙarasa zancen cike da tsiwa. Bayan kwana 3, da gudu ta shigo garden tana ƙyalƙyala dariya. Ta sami gefen swimming pool ta zauna tana ci gaba da dariyanta. Ba jimawa Zubaida ta shigo. Ita kuma sai haki take yi, ta zauna gefen Zara sai aikin mai da numfashi take. "Wallahi sai Zara, ke ɗin ba ƙaramar muguwa ba ce. Don mugunta, ki je ki tsokano kare na yaya Imam ki bar mutane da bala'i, ko kin san duk ya yakushe Anti Subi?" "Wayyo Allah, na gode maka, duk da ban zaci ita zai bi ba, wallahi ca nake yar buhun can zai bi. Ya salam, mu je in ga yadda ya yi mata, Allah ya sa bai jije mata wannan mazaunan ba masu kama da an taɓa daddawa." Dariya Zinat ta sa har da ƙwalla. "Muguwa, to ba inda zani kuma ko me yayi mata aike kika ja. Wallahi rabona da in yi gudu irin haka tun ina secondary, sanda mahaukacin nan ya biyo mu wanda Zulfa'a ta jefa da dutse, sai kuma yau da kika tsokano mana kare da girman mu da komai, amma kin samu gudun fanfalaki. Kai wallahi sister, wata rana kina da sa damuwa kam." Dariya Zara ta kuma sawa tana faɗin, "Bar tuno min da abin takaici, ko kin san lokacin sai da na yi fitsari gurin gudu ban sani ba." Dariya mai haɗe da ihu Zinat ta kwashe da shi har abin ya so ba wa Zara haushi ganin yadda take dariyan har da riƙe ciki. "Ina 'yan banzan yaran suke?" "Suna ciki yaya." Kallon kallo suka soma yi, dariyan ta ɗauke sai zara idanu suke yi.
Jin muryar Imam da suka yi yana tambayar inda suke. Zulfa ana amsa mishi. A guje suka kwasa suka yi ciki, suka fice ta ɗayar ƙofar da zai sada su da side ɗin Hajja. Lafiyan ku kuwa? Riɗa-riɗan 'yan mata da ku, amma kuna irin wannan gudun kamar 'yan matan ƙauye? Hajja, Azra'ilu ne zai doke mu. Imam suke kira da haka don sanin baƙin halinsa da iya muguntarsa tun suna yara. Laifi kuka yi masa? Don na san takwaran malam ba zai dake ku haka kawai ba sai da dalili. Mun shiga uku ni Zinat. Wallahi sam na manta Hajja ba ta ganin mai sunan mijinta da laifi. Da ba mu yo nan ba. Sis, ko me aka yi mana ke kika janyo. Inda baki shiga kin haɗa matarsa da kare ba, da duk haka bata faru ba. Inna lillahi. Hajjaju, kina cikin nutsuwarki kuwa? Cikin ɗaurewa ta amsa, ras nake, ramawa na yi. Don kwanaki ita da Zulfa sun min irin haka, da ƙyar na sha, suka yi ta min dariya. Asha, aikan ba su kyauta ba. Ku yi zamanku, zai zo ya same ni in ji inda zai yi hukuncin cikin rashin bincike. Haɗa idanu suka yi suka murmusa tare da samun wuri suka zauna. Ta soma ba su tarihin sahabbai da manyan malamai magada annabawa. Sun nutsu sosai suna sauraron ta, barin ma Zara wacce dama abin da ta karanta kenan a jami'a. Wasan ɓuya suka soma yi da Imam, hatta zuwa gaida shi da suke yi da safe, Zara da Zinat sun yanke, sai dai Zubaida da Zulfa'a suke zuwa. A wani yammaci, Zara tana zaune da Zainul suna hiransu kamar yadda suka saba, duk in ya zo gaida Modibo zai neme ta su sha hira kafin ya wuce. Sun shagala sai labari yake bata na wani ƙauye da al'adarsu, abin sosai yake bata dariya. Ke! A ruɗe suka dubi inda kalmar ta fito. Imam ne tsaye, fuskar nan kamar an yi gobara. Biyo ni part ɗina ki gaya min dalilinki na haɗa min mata da kare. Har ya kusa shigewa side ɗin nasa ya juyo. Sama ko ƙasa ya neme su ita da Zainul ya rasa. Babu su, babu ko da inuwarsu a wurin. Kwafa yayi ya furta, sai na karye yarinyar can zan ji daɗi. Don na gama fahimtar irin tsanar da ta yi min a gidan nan. Gashi ma har ta dawo kan matata da iskancinta. To ko zan saita mata tunaninta ba da jimawa ba. Zara kuwa yana juyawa ta matsa ta yi wa Zainul raɗa, suka fice gate da sauri. Motar Zainul suka nufa wacce take ajiye a gefen ƙasar bishiyar dalbejiya da ke kusa da gate. Buɗe mata gefen kusa da driver yayi ta zauna, shi kuma ya zagaya driver seat ya zauna. Hira mai cike da nishaɗi suke yi, zuwa can Zainul yayi shiru alamar ya faɗa kogin tunani. Haɗa yatsunta biyu ta yi ta murza su dab da face ɗinsa, suka ba da sauti mai ƙara. Ajiyar zuciya ya ja mai ƙarfi tare da dubanta ya saki murmushin yaƙe. Ɓata rai ta yi, me ke damun ka, friend? Ta ce da shi. Kallonta ya yi cikin kalan tausayi, ya yi ƙasa da voice ɗin shi. I'm thinking about my mom. Ba ta da lafiya ne? No, lafiyanta ƙalau. Ina dai jin kewarta ne, she is in Spain together with my sister. Ayya, sorry. Tafiya suka yi halan? Eh, a'a. To fa, like how? Ban fahimce ka ba. Jim yayi kamar ba zai ce komai ba. No, ka bar shi inda damuwa, ta ce. Kin fi ƙarfin komai a guri na, Zara. Kawai dai na rasa yadda zan sanar da ke cewa mom ɗita ba ta tare da dad ɗina ne. Sun rabu da juna, shine ta wuce ƙasarsu tare da sister ɗina. Ta bar ni tare da dad. So kewarsu ya dame ni, shi yasa na faɗa tunaninsu. Ya salam, sorry. Rabuwan iyaye ba daɗi, dole kam ka yi tunaninsu. Allah ya daidaita su cikin sauƙi. To, amin dai. Amma dai it is hardly daidaituwan nan nasu. Kada ka yanke ƙauna da hakan, dan shi lamarin Ubangiji a hijabi yake, ba wanda ya san yaya yake sai dai shi kaɗai. In ya nufa sai kaga komi ya dawo normal kamar wani abu bai taɓa faruwa ba. Tam, shikenan, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Amin. Cikin tsokana ta ce, gaskiya dole ka yi kama da Turawa, ashe mom ɗinmu Baturiya ce. Dariya ya sa mai sauti, kin ji ki da wani zance. To dad ya fi mom haske da kyau, dan shi ma Bafulatanin Yobe ne. Aiki ne ya kawo shi garin Abuja. Oh, ashe duk ɗaya muke. Ko da yake ma ai duk mazauna garin Abuja ka zo na zo ne. Haka zancen ki yake mai kyau. Hararsa ta yi, ban son tsokana fa, tam. Wallahi ba zancen tsokana ba Zara, ke mai kyau ce, mai kuma matuƙar ɗaukan hankali, ga kwarjini mai sa a ji shakkarki ko da ba a shirya ba. Dariya ta soma ganin yadda yake maganar yana kwatantawa da hannunsa. Wallahi ko me zaka ce a kaina na san ban kai ka kyau fa. Kai fa half caste ne. Baby, kin ko san yadda kike? Zara, uban me kike yi a wurin nan?
Oya, come out, ki shige ciki kafin in ci miki ƙaniya. Abbanta kenan yake magana cikin fushi. Jikinta na rawa ta fito ta shige ciki da hanzari tana waiwayen Zainul. Jingina ya yi a seat ɗin ya ɗaga kansa sama, wani abu na mintsilin shi a zuci. Ka fita hanyar ‘yata yaro, ko in sa a ɗaure min kai har igiya ta yi rara. Maganar Abba ya dawo da shi cikin natsuwarsa. Cike da ladabi ya fito ya durƙusa. Abba, ka yi haƙuri don Allah. Abba ya ja tsaki tare da barin gurin a fusace bayan ya watsa masa kallon kanka ake ji. Da na san haka lamarin zai jure, lalle da ban jefa kaina cikin al'amarin ba tun farko. Natsuwarta, kyawunta, tare da kyawun halinta su ne suka min jagorar zarmewa cikin ƙaunarta haka. Gashi har zuciyata ta soma faɗa cikin bulayi. Gashi hakan kuma ba shine makasudin tarayyan ba. Wallahi da gaske nake, ba gudu ba ja da baya, ko me za a yi kuwa. Wancan shirman watsi da shi zan yi, rigimar ta ci ƙaniyarta. Haka Zainul ya ɓata lokaci cikin motarsa yana zance shi ɗaya. Cikin kasala ya ja motar ya bar ƙofar gidan tare da tarin tunanin yadda lamarin zai kasance nan gaba. Ƙanwata, wai me kika yi wa Abba da zafi haka ya kumbura miki fuska? Cikin zubar da hawaye ta amsa, Anti, wai fa duk akan Zainul ne. Shi a dole sai na rabu da shi, ko da ya zo gaida Modibbo kada na sake fita mu yi fira. Na ce to yayi haƙuri, ba zan ƙara kula shin ba in Allah ya so. Shine kuma ya hau mari na wai na raina shi tunda yana faɗa ina bashi amsa. Kuma anti, kin san in ban amsa masa ba shi ma laifi ne. Ta ƙarasa cikin kuka mai sauti. To ya isa haka. Bar kukan. Tunda dai ya ce bai san ganin ki da shi, to sai ki kiyaye. Kada ki sake hakan ya kuma faruwa. To anti, amma fa ina jin son shi a raina kuma na san shi ma yana so na, duk da ya kasa fitowa ya furta min. Ya ilahi, Zara, tun wuri ki yi watsi da zancen nan tun kafin Modibbo ya ji. Wallahi da gaskiyan Abba da ya tsani yaron nan, ashe ya hasko baƙin lamari ne da zai iya afkuwa. Anti, kin dai fi kowa sanin ra'ayina akan wannan kwamacalan auren zumuncin. Don haka wallahi ba zan yi sa ba ko da kuwa me za a yi min ehe. Inna lillahi. Zara'u, kina cikin hankalinki kuwa? In Anti Zainab, ras nake. A'a, kin soma hauka kam. In ba haka ba, ta ya za ki nemi zama zakka a cikin dangi? To wallahi ko me ya biyo baya babu ruwana. Ni dai ra'ayina daram yake, ba mai canza min shi. Tam, ya yi kyau. Amma ki sani, ba baki na miki ba, lalle ina ji a jikina ba alkhairi ra'ayin nan naki ke ɗauke da shi ba. Good night, na ma fasa taya ki kwanar. To Allah ya tashe mu lafiya. Amin. Sai hayaniya suke ta yi, ita kuwa ta yi lim a gefe tana amsa waya. Sai murmushi take dokawa tana gyaɗa kai. Najiba ce ta shigo room ɗin nasu da gudu tana faɗin, "Mommies, Umma ta ce ku zo, ana neman ku yanzun nan." Kallo suka bi yarinyar da shi, ita kam tuni ta fice abinta. Zubaida ce ta soma miƙewa ta ce, "Oya, let's go, sisters." Duk suka biyo bayanta amma banda Zara wacce ta kwanta tare da lumshe idanunta tana mai jin faɗuwar gaba kuma ta rasa dalilin afkuwarsa. Ƙamshinsa ya sa ta buɗe idanu, yana zaune gefen mirror ya zuba mata manyan idanunsa kamar wanda ke gwada mata girmansu. Tashi zaune ta yi tana gyara button ɗin t-shirt ɗinta da ya buɗe. Tsaki ya ja mai sauti, ta dube shi da hanzari. Harara ya wulla mata, ita ma ta maida mishi har da murguɗa baki. Ina wasa da ke ko Zara? Da sai kin ganni kike so ma ɓoye-ɓoyen banza ko? A'a yaya Hero, me kuma na yi yanzu? Ai kin fi kowa sanin abin da kika yi. Wato ga dodo ya zo zai cinye ki ko? Yaushe ka ji na ce haka? Ta amsa mishi ido cikin ido. A fusace matso inda take, ta nemi hanyar tsira. Ya ture ta ta koma zaune, ya sa ƙafa ya taɗe ta tare da murzawa. Ta ƙwalla ƙara, ya buge mata baki. Ta kuma ƙwalla ihu tana kiran Umma. Umman ce ta shigo a ɗimauce. Ganin Ahmad ya sa ta juya tana faɗin, Allah ya shirya min ke Zara. Umma, please ki dawo. Wallahi zai ji min ciwo a yatsun ƙafafu. Wayyo Allah na. Ƙarasowa Umman ta yi wurin da sauri. Ya matsa gefe yana sosa ƙeya. Harara Umma ta wulla masa ta ce, mugunta dai ba kyau. Me ta yi maka da kake take mata ƙafa haka? Rashin kunya ta yi min. Ya amsa kanshi a ƙasa. Sai aka ce kuma ka illata mata ƙafafu ko? Dan ta ma rashin kunya ba sai ka yi haƙuri ba a matsayinka na babba? Umma, Allah ku kuke sangarta ta, ta daina ganin girman na gaba da ita sam. Imam kenan ya amsha zancen sanda ya shigo. An sangarta tan ko da abin yi ne? Ta faɗa tana hararsa. A'a Umma, babu. Amma dai sai na ci. Fice ku bani guri, mugayen banza da wofi kawai. Duk kun bi kun damu marainiyar Allah, to in sake ganin ɗayanku ya kuma takura ta sai na bashi mamaki. Afuwan Umma, ba za a ƙara ba, cewar Ahmad. Banza ta yi da shi ya ci gaba. Dama ni na zo ne in roƙe ta da ta raka ni wani guri. Don Allah Umma ki sa baki ta raka ni. Duban Zara ta yi cikin lallami. Tashi ki raka shi ɗiyar albarka, kin ji? Miƙewa ta yi ranta bai so ba ta amsa. To Umma. Tsaki Imam ya ja yana ficewa fu. Umma ta bayansa tana bambamin faɗan ya rage mugun halin nan tun kan mutuwarsa bata zo ba. Kada ya rasa mai bada shaidan halin arzikinsa. Dariya Zara ta sa jin ƙarshen zancen Umma. Ahmad kan murmushi ya yi tare da furta, "Komi naki mai ɗaukan hankali ne, my star." Gintse dariyan ta yi ta juya masa baya, ya matsa a hankali. A hankali ya rungume ta tare da zagaye hannunsa ya yi mata zobe. "Me haka kake yi wai yaya Hero?" Ta ce tana ƙoƙarin ƙwace jikinta. Ƙanƙame ta yayi yana faɗin, "Sanki ne ya ja min haka. A kullum na ganki sai na ji sanki a cikin jikina. Haƙiƙa in na rasa ki ban san halin da zan shiga ba. Don haka ki yi min rai ba dan ni ba, ki daina kula wancan jinin baturiyar dan Allah." Ya ƙarasa cike da muryar damuwa. Jikinta ya yi laƙas, da ƙyar ta motsa lips ɗinta. "Yaya, a gaskiya ni ba ni da ra'ayin au." Hannunsa ya sa ya rufe mata baki, shine ya hana ta ƙarasa zancen da ta yi niyyar faɗa. "Taho mu je, lokaci na ƙurewa, in ya so a can sai mu yi maganar a natse." "Ok," ta amsa tare da zamewa ta janyo after dress ta ɗora saman jeans da t-shirt ɗin da ke jikinta. Ta yi rolling da gyalensa. Suka fito tare yana mata magana ƙasa-ƙasa, ita kuma tana wani basarwa. Ko da suka isa compound inda motarsa take ajiye, shi ya buɗe mata gidan gaba ta shiga, ya ja suka fice. Zulfa da ke tsaye tana kallon su cike da takaici, ta juya da gudu zuwa part ɗin Hajja, tana mai zub da ƙwalla. To masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin ya za.